Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Burin Zainab littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ke, fitsari kika yi min a falo? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Jikin Zainab sosai babu inda baya kaɗawa don ta matuƙar tsorata da Alhaji. Yanzu nan tun ban karya ki tara ba, to tabbas ki gyara min gurin nan, in ba haka ba dukan mutuwa zan miki. Yana gama faɗin haka ya shige bedroom ɗinsa tare da banko ƙofa tamkar dai wanda ake yaƙi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Can zuwa wani lokaci sai gashi ya fito cikin sauri, wani kallo ya sake watsa mata, a ransa ya ce, "Gaskiya Daddy ya gama da ni, wannan small girl ɗin ita ce matata, yarinyar da ko Fatima bata girma ba. Ga babies a gari amma a haɗa ni da wannan kucakar, sam gaskiya wannan ba burina ba ce. Ni kam tawa ta ƙare." Ya ja wani tsaki mai mugun ƙarfi. Cikin sauri-sauri ta gama gyara wurin ganin irin kallon da yake banka mata. Da gudu ta shige ɗakinta, wani kuka ta saki mai tsuma zuciya. Tunanin yadda rayuwarta za ta kasance da Alhaji take yi, san ba ta ga imani ko tausayi a tattare da zuciyar Alhaji ba. Wayyo Allah sarki yaya Khalil, kowane hali yake ciki yanzu, tabbas ta san da Khalil ne haka ba za ta taɓa faruwa ba. Domin ta san shi mai santa ne kuma da tausayinta. Wannan tunanin ya kuma sanya ta ta sake fashewa da wani matsanancin kuka. Ganin cewa wannan kukan ba shi ne mafita ba, sai ta shiga toilet, jikinta ta gyara, ta fito ta kwanta cikin tsoro. Tana karanta dukkanin addu'ar da ta zo bakinta. Washe gari tun da safe ta farka da wuri, ta tashi ta yi sallar asuba. Ta gyara bedroom ɗinta da falo har da kicin kamar dai yadda Inna Karime ta gaya mata. Har turaren wuta ta kunna, sassanta ya cika da ƙamshi. Koma ta yi bedroom ta zauna ta zuba uban tagumi, a haka har barci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai kusan kimanin ƙarfe 10. Shi ma wata muguwar yunwa ce ta gallabe ta, banda ƙugin yunwa babu abin da cikinta yake yi. Sallamar Fatima ta je a falo, don haka ta fito tana amsawa. "A'a, ashe ke ce?" "Eh, mami ce ta ce a kira ki." Da yake jikinta sanye yake da hijabi, kawai sai ta bi ta. Cikin sanyin murya ta shiga falon, Daddy da mami ne da Alhaji sai kuma Anti Amina. Ƙasa ta zauna tana gaida su Daddy da mami. Fuska a sake Daddy ya amsa mata yana tambayar ta ko tana da matsala ne? Ita kan mami a ciki-ciki ta amsa mata gaisuwa. Kanta a ƙasa ta amsa ma Daddy da a'a, ba ta da matsala. Daddy ya amsa, "Madalla, tashi ki break domin rana ta yi." Murmushi dai ta saki domin ta ji daɗin yadda Daddy ya kula da ita. "Ke Fatima, je ki haɗa mata komai da ya kamata." "To Daddy," Fatima ta faɗa tana miƙewa. Dining table Zainab ta nufa tana dai lura da irin hararar da mami ke watsa mata. Sai da Fatima ta gama haɗa mata komai sannan ta dawo wajen mami. Ita kuwa Zainab da yake yunwa take ji, sosai ta buɗe ciki ta ci abinci har ta ƙoshi, ta kuma yi hamdala ga Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin kuma ta ji Daddy yana faɗin zai fita. Fatan alkhairi mami ta yi masa, a tare suka fita da Alhaji. Fatima da Anti Amina suka koma, ya rage saura Zainab da mami. Ganin duk sun fita sai Zainab ita ma ta miƙe domin ta koma sashenta. "Ke, zo nan." Cikin ɗaure fuska mami ta yi maganar. A sanyaye ta zo gaban mami ta tsuguna. "Kina ji na ko? Buɗe kunnenki sosai ki ji ni. Daga yau duk wani aiki da yake gidan nan, ke ce mai alhakin yinsa, kama daga girki, gyaran ɗakina, falo da duk sauran abin da ya kamata, domin ban ga amfanin zamanki a gidan nan ba." Bayan sun kammala breakfast wanda ita Zainab bata sami damar karyawa ba, aiki Zainab ta fara kamar yadda mami ta gaya mata. Ta yi aiki sosai tukuru ta gaji. Allah ma dai ya sa Zainab ɗin ta saba da wahala ko a gida. Don haka sai ta zage dantse sosai wajen yin aikin. Bata samu ta tsaya karyawa ba har sai da 12 ta gota. A hakan ma mami sai famar yi mata masifa take. Amma sam Zainab bata damu da masifar da mami take mata ba, don har gwara ma masifar mami. Iyakacinta masifa ba ta dukanta, amma Inna Uwale bayan masifar har dukanta take yi.
A ranta ta ƙudurce ba za ta taɓa ƙosawa da wannan aikin da Mami take sata ba. Ta ƙudurce a ranta cewa za ta daure kuma za ta biyayya. Tun daga wannan rana Zainab ta kasance cikin wahala. Aikin gidan ba dare ba rana ita ke yi, ba ta da hutu har sai lokacin da Daddy ya dawo. Dan akwai ranar da Daddy ya dawo ya tarar da Zainab ɗin tana aikin. Ya tsare Mami da tambaya. Mami ta ce ai Zainab ɗin ce ta ce za ta yi aikin. Bai yarda ba har sai da ya tambayi Zainab ɗin ta tabbatar masa da haka da bakinta. Nan Daddy ya yi ta sanya wa Zainab albarka. Haka Zainab ta kasance cikin aiki kullum babu hutawa, tamkar wata jaka a cikin gidan. Sai dai duk da haka jikinta ya soma canjawa, fatarta ta yi fresh sosai. Shi kuwa aiki yana can ƙasar Ingila, kullum nasara sai ƙara samuwa take. Aiki ya karɓi sosai wajen mutane, dama kuma Allah ya yi shi da farin jinin jama'a. Kowa sai ƙara son sa yake. Cikin watanni 3 da aiki ya yi a ƙasar, jikinsa ya matsanancin kyau. Fatar jikin aiki ta canja sosai, idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa shine aiki ba. Idan ka gan shi tamkar ba shine aiki na garin Rano ba, domin aiki na yanzu ya zama ɗan gayu. Kowace mace za ta iya burin son ya kasance mijin aurenta. Aiki ba shi da babban burin da ya rage masa wanda ya wuce aure Zainab. Ya kyautata mata, ya mallaka mata kansa da dukkanin abin da ya mallaka. Yana da burin ya ga Zainab ta kasance cikin farin ciki. Har kullum burin aiki shine ya ga Zainab ta kasance cikin walwala kamar kowace mace. Duk tanadin da aiki yake yi na Zainab ne da iyayensa. Yanzu haka maganar da ake, manyan kulob da duniya take ji da su guda biyu ne suka zo suna neman sayan aiki. Mai gidansa yana duba inda aiki zai sami farin ciki ne. Gab aiki yake da samun 'yancin kansa, sai mu ce Allah ya taimaka. Kamar kullum yau ma dai Zainab ta kammala aikinta na safe, ko break ta kasa yi don ba ta jin daɗin jikinta. Tunda safe da ta tashi mararta take yi mata ciwo, dama idan irin wannan lokacin ya zo haka take fama ko a gida. Jin ciwon na daɗa yin gaba ne ya sanya ta ajiye tsintsiyar da take hannunta, Allah ya sa ta kammala aikin nata. Dafe marar tata ta yi tare da ciza leɓe, da ƙyar ta furta "Wash." A hankali cikin azaba ta nufi ɓangarenta, ko kallon gabanta ba ta yi. A falo ta zube tana ta famar juye-juye tamkar mai shirin haihuwa. Azaba kawai take ci tun safe har zuwa la'asar. Har zuwa wannan lokaci babu wanda ya leƙo ta, har ta fara canja kamanni saboda ciwo. Fatima na zaune a falo tare da Momi. Gaba ɗaya duk ta bi ta damu rashin ganin Zainab. Cikin sanyin murya Fatima ta ce da Momi, "Tunda na dawo ban ga anti ba Mami, wace haka?" Mami ta tambayi Fatima. Fatima ta ce, "Anti Zainab mana, matar Alhaji." To uwar fi'ili, ta ina har ta zama antinki? Kin ganki Fatima da neman suna? To ina ruwanki da rashin ganinta? Yi haƙuri Mami, na ga tunda na dawo ban ganta ba ne. To ai sai ki je ki neme ta, mai shegiyar kankan bartsiya. Ci gaba, kin ga wallahi wata rana sai na ɓata miki rai, sam baki halina ba. Tsaki Hajiya Asma'u ta ja tare da tashi. Fatima na ganin Mami ta wuce sai ita ma ta nufi ɓangaren Zainaba. Sallama ta yi tare da shiga cikin falon. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," Fatima ta ambata cikin sauri tana isa gurin Zainab. "Anti, baki da lafiya ne?" Zainab dai ko motsi ta kasa yi barantana ta yi magana. Sai nishi ne yake fita shi ma sama-sama. Ta kai kimanin minti 10 tana riƙe da Zainab, ta ma kasa yin wani abu. Tsoro take kada ta saki Zainab ko mutuwa za ta yi. Ƙara zaro ido ta yi ganin wani abu da ke bin ƙafafun Zainab ɗin. A tsorace take kallonta. Da gudu ta shiga falon Mami tana ƙwalla mata kira. "Ke Fatima, lafiya? Wannan wani irin kira ne?" "Mami, wallahi anti ba ta da lafiya, ga ta can ma a kwance." Wata iriyar harara Mami ta watsawa Fatima tun kafin ta rufe bakinta. "To ina ruwana da rashin lafiyarta kuma?" Mami ta ja wani dogon tsaki. "Ko ni na ɗora mata rashin lafiyar? Ke kan Fatima kin cika shiga uku wallahi."
Ki haƙuri mami, wallahi ciwo take sosai, don Allah ki sa a kai ta asibiti don. Duka mami ta kai wa Fatima a baki wanda ya tilasta mata yin shiru. Na ce ta mutu mana, in ta mutu sai me, fitar min anan, sakariya kawai. Cikin faɗa Hajiya Asma'u ta ƙarasa maganar. Fita Fatima ta yi tana mamakin irin halin mami. Komawa ta yi gurin Zainab, wannan karan kam lumfashin Zainab ya dawo daidai, sai dai a cikin jinin take. Sannu anti, Zainab ta amsa da murya wadda ba ta fita, ko in gaya wa daɗi ne? Da sauri Zainab ta girgiza kai alamun a'a, taimaka min na tashi, Zainab ta yi magana cikin azaba. Anti, kalli jini fa a jikinki. Eh, zan gyara jikina ne, zubowar jinin shine samun lafiyata. Sai a lokacin Fatima ta fahimci ashe period za ta yi shine take shan wannan bakar wahalar. Ta tausaya wa Zainab sosai, murya a sanyaye ta ce, sannu, Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Idan daɗi ya dawo sai na yi masa bayani, sai a nemo miki magani, don gaskiya ciwon na wahalar da ke. Kalli fa yanda ke ka koma. A'a, ba sai kin faɗa masa ba wallahi, haka nake yi tun a gida. Na sha maganinnika da dama amma ban daina ba, sai dai na samu sauƙi. Domin da idan zan yi har suma nake yi da kuma su amai. Kin ga kuwa ai an samu sauƙi. Ayya, to sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Da taimakon Fatima suka shiga bedroom. Fatima ta zarce da ita ya zuwa toilet. Ta yau baya ita kuma Zainab ta ci gaba da gyara jikinta. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.